بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatunmu na littafin Ihya Ulumuddin na Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Muna ci gaba da ƙoƙarin ciratan darussa daga cikin kitabu Asraris Salat. Kamar dai yadda muke faɗi kullum, al-Imam Al-Ghazali manufansa shine ya yi wato ya matsa da al'umma da masu karatunsa daga zahirin abin da suke aikatawa na zahirin ibada zuwa ainihin ƙwayan abin da aka nufa, wato lubbin abin da aka nufa da wannan ibada. Al-Imam Ghazali a cikin littafin sallah ya ci gaba da mana nuni da cewa akwai wasu sharuɗa wanda suke na baɗi wanda rayuwar sallah ba ta yiwuwa sai da su. Wannan sharuɗan mafi girma a cikinsu shine zuciyar mutum ya zama yana ta'allaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Watan bawa zama da kulliyansa da.